Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 33. Kallo ɗaya na yi mata na shiga taya Umma kukan da take yi saboda zaluntar ta da Yaya Junaidu ya yi. Zagewa ya da iyakacin ƙarfin shi ya naɗa mata dukan tsiya. Ban iya zama a wurinta ba saboda tausayinta na tashi na tafi wurin Umma. Na zauna ina jiran fitowarsu. Sai zuwa can sai ga Umma tana tafe da Anty Rahama sun shigo, har lokacin Anty Rahama bata daina kuka ba. Ita ma Umma bata daina yi mata faɗa ba. Yau inda haka kawai Junaidu ya yi miki wannan zaluncin da kin yi mamakin abin da ya same shi. To amma a kan me, a kan me za ki yi abin da kika yi? Rinƙa haihuwar su kina kawo min su Rahama, ni zan riƙe ba zan gaji da su ba. Ai ni na riƙe ubansu. Umma tana faɗin haka ta soma kuka. A gigice na shiga tambayar ta me ya faru ne Umma? Ba ta tanka min ba ta tashi tana cewa tashi ki bi shi ku tafi, zan riƙe ta tare da ɗan uwanta. In kin haifi na cikin ki ma zan karɓe shi, ki zauna kar ki wahala. Tana barin ɗakin na kalli Anty Rahama na ce wani cikin ne da ke Anty Rahama? Ta gyaɗa kai cikin takaici, ni kenan kullum ciki shi ne daga na je don a cire min munafikin likita ya yi waya ya tambaye shi. Shi ne ya min wannan wulaƙancin. Kuma zan ga ban bar ta ta ƙarasa ba na yi maza na miƙe ina kallon ta na ce mata ki je ki cire Anty Rahama. Ki je ki yi abin da kika ga dama. Ni in yi kuka don ban samu ba, ke ki yi kuka don kin samu, sun ishe ki saboda butulci. Saboda rashin adalci irin naki. Kuma wai har kina kawo maganar gaban Umma na, kin mance matsayin 'ya'yan Yaya Junaidu a wurinta? Kin manta da cewar Yaya Almu bai samu ya haifar mata ko guda ɗaya ba? Mun gode. Na yi maza na fice na bar mata ɗakin. Ban nemi kowa ba na bar gidan kawai na dawo gida. Cikin zuciyata ina mamakin butulci irin na mutane. A gida ban yi wa Yaya Almu taɗin ba, musamman ma da yake na same shi yana fushin na fita gida ba tare da na nemi izinin shi ba. Don haka sai kawai muka ci gaba da zamanmu a haka. Sai dai kuma kwana ɗaya ne kawai da dawowa na sai ga Yaya Junaidu ya biyo ni. Ina ɗaki sai Yaya Almu ya shigo fuskar shi a ɗaure. Ki zo ga Junaidu ya zo yana son ganin ki. Na ce to, na tashi na ɗauki hijabi na na sanya na nufi falon nashi. Na yi sallama. Yaya Almu ya amsa, na shiga na nemi wuri na zauna a ƙasa. Bayan na gabatar mishi da abinci da na sha ya gama amsa gaisuwar da na yi mishi. Sannan sai ya ce min jiya sai kika taho ba ki yi sallama da kowa ba har da Baba, me yasa kika yi haka? Na ce ka yi haƙuri kawu, na yi kuskure, hankalina ne ya tashi. Na je gida don in kai ƙarar Yaya Almu ya ƙi yarda mu je asibiti kan matsalar mu. Sai kuma na je na samu maganar ku, shi ya sa na haƙura na dawo. Yaya Junaidu ya kalli Yaya Almu ya ce Yaya Mustapha akwai wani abu ne? Yaya Almu ya ce a'a, ni dai ayyuka sun yi min yawa ne kawai. Ya ce to ko za ka ba da izini a shirya mata tafiyar ita ta je? Ya ce i to babu laifi, amma a haɗa ta da wani. Yaya Junaidu ya ce Umma Amarya za ta ganin likita ai sai su tafi tare. Ya ce ba laifi. Wannan tafiyar da muka yi da Umma Amarya muka je asibiti ita ce ta bayyanar da asirin da Yaya Almu ya daɗe yana ɓoyewa. Don kuwa a wannan tafiyar ne na samu damar da na karɓi sakamakon likita da hannuna. Ina zaune gaban Umma na ni da ita kuka muke yi. Yaya Almu ya shigo ya same mu saboda kiran da Umman ta yi mishi. Cikin natsuwa ya tambaye ta ko lafiya? Ta miƙa mishi takardun da na zo da su, ya gama dubawa ya mayar a hankali ya ajiye ya ce, ni ban yarda da wannan gwajin ba. Umma ban yarda da su ba, in na samu sarari zan sake kai ta a yi mana dukanmu. Don haka ki kwantar da hankalinki kar ki samu damuwa. Ya ta rarrashin Umma har sai da ya kwantar mata da hankali sannan ya tasa ni a gaba muka dawo gida. Muna isowa ya balbale ni da faɗa ba tare da ya ji tausayin abin da na zo da shi ba. Dama buƙatar ki kenan ki je asibiti ki zo wa Umma da labarin da zai baƙanta mata zuciya. Kina tsammanin tana da wani ƙarfin da za ta iya ɗaukar wani baƙin ciki daga gare ki? Abin da ta gani a rayuwarta ya ishe ta, kar ki sake binciko wani mummunan labari. Ki je ki gaya mata, ki riƙe abinki a cikinki. Ke ma ko ya zama jaruma, kina riƙe damuwarki, ba sai kin maida ita ta zama damuwar kowa ba. Mamakin tashin hankalin Yaya Almu na ji da ko in kula kan sakamakon likita da na zo da shi, na cewar ba zan haihu ba. Amma sai na haɗiye, na daure na ce mishi, amma yaya za a yi in iya haɗiye wannan maganar ban gaya wa Umma ba? Ya ce eh, saboda ba kya tausayinta shi ya sa ba za ki iya haɗiyewa ba. Da kika dawo ai ni ya kamata ki fara gayawa, ruwana ne in ce to mu gaya wa su Umma da Baba, ruwana ne kuma in ce to mu bar wa cikinmu. Wannan test ɗin naki ni ban shekara 4 da samun shi ba. Tun zuwa asibitin farko da muka yi aka gaya min, kin ga na gaya miki saboda kar in tayar miki da hankali.
Yana miƙewa ya je ya kwaso takardun ya watsa min su ya ce, kin ƙi yarda ne da ba ki je kika jiyo ba balle ki je kina faɗa. Tattara takardun ne na rungume su a ƙirjina ina wani irin matsanancin kuka ina faɗin, shi kenan, shi kenan, ni ba zan haifar maka ɗan da Umma za ta ɗauke shi ba. Yaya Almu ya durƙusa da gwiwoyin shi biyu a gabana ya ce, ban taɓa yarda da hakan ba Rabi. Shi ya sa na ce miki mu nemi haihuwar kawai wurin mai bayarwa. Ban kuma fidda rai zai ba mu ba, ki yi haƙurin faɗan da na yi miki ki bar kukan da kike yi. Amma ina so ne ki sani cewar ni da ke ba zai yiwu mu zama sanadin ɓacin ran Umma ba. Don haka kar ki sake kai mata wani labari da zai tayar mata da hankali. Na ce mishi to. An ɗauki lokaci mai tsawo Yaya Almu yana rarrashi na kafin na dawo cikin natsuwata. Hankalina ya ɗan kwanta saboda irin kalaman da yake yi min. Wai kenan an ce miki dole sai an haihu ne ake farin ciki? Ba ki san wasu suna nadamar haihuwar da suka yi ba? Ai ita rayuwa gamsuwa ne kawai, Rabi, in ka yarda ka gamsu da ni'imar da aka yi maka, ka yi godiya kan hakan sai a baka kwanciyar hankalin da kake buƙata. Kina so na ina son ki, hakan bai ishe mu godiya ba? Kullum irin kalaman shi kenan har dai na ɗan haƙura na tasa al'amarin mijina a gabana. Na maida tattalin shi shine farin cikin rayuwata. Kowane lokaci cikin shirya mishi nau'o'in abinci iri-iri nake. A kowane lokaci kuma in dai yana gida to ina manne da shi, in ma tafiya zai yi to mafi yawancin tafiye-tafiyen nashi tare muke yi. Mun bar hirar haihuwa da maganar neman ta, sai dai kuma kullum a cikin yin addu'a muke. Ko na ce ni na gaji zan huta sai ya ce ba ki da hankali Rabi. Kin taɓa ganin wanda ya gaji da roƙon alheri wurin mai bayarwa? In ce a'a. Ya ce to ki yi addu'a ki kuma yawaita istighfari, in ce mishi to. Abu ɗaya dai da ya fi damuna shi ne na rage zuwa wurin Umma. Sai dai nakan yi mata aike akai-akai saboda na gane ganina yana tayar mata da hankali. Mafi yawancin lokaci, in ina tare da ita ba ma rabuwa sai ta yi kuka ko ni kuwa. Cikin zuciyata mafi yawancin damuwata kan rashin haihuwar tawa saboda Umma ne, in ga dai ta riƙe ɗa a hannunta a ce ni na haifar mata shi. Wannan shi ne abin da ya fi yi min tsinina. Amma in don ta Yaya Almu ne ya haƙura, ya shanye ya ɓoye ya bar wa cikin shi. Ni ma yana da damuwa to ban sani ba. A zahiri abin da ya nuna min shi ne ni ce komai ɗin shi. Ni ce farin cikin shi da kwanciyar hankalin shi. Ni kaɗai kuma na isa in cike mashi kowane irin gurbi na abin da ya rasa. Aurenmu ya cika shekaru 5 ban yi niyyar tunawa Yaya Almu da zagayowar ranar ba, don haka yana nufin tuna mishi da daɗewarmu ne babu ɗa. Don haka na ja bakina na yi shiru. Sai dai na shirya yi mishi abinci mai daɗi don in ƙara mishi farin ciki. Abinci na yi mishi mai rai da lafiya. Gaba ɗaya na haɗa na shirya mishi. Yana zaune yana kallon abincin sai ya kalle ni ya ce min, hala dai an shirya min wannan abincin ne yau don a tuna min na shekara 5 yau da angwancewa. Na sunkuyar da kaina ƙasa cikin zuciyata na ce ashe shi ma yana sane da zagayowar ranar. Na ɗago kaina a hankali na kalle shi na ce mishi i yaya, yau shekarunka 5 da angwancewa sai dai har yanzu. Bai bari na ƙarasa abin da nake shirin faɗin ba sai ya sa hannu ya tallabe haɓata ya ce, har yanzu amarcinmu yana nan, kullum ƙara son juna muke yi ni da ke. Babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu, muna da fahimtar juna. Muna ganin darajar juna saboda akwai ƙauna mai yawa a tsakaninmu. Ɗan yi min alƙawari a yau kamar yadda na sha yi miki a sauran shekaru 4 da suka wuce. Na kalle shi cikin murmushi na ce alƙawarin me zan yi maka Yaya Almu? Ya zuba min ido yana kallo na ya ce irin wanda nake yi miki a rana irin ta yau. Na ce ai ni ba ni da abin yi maka ko ba ka. Ya maza ya ce kina da su da yawa Rabi. Don haka zan roƙe ki ki yi min alƙawari har abada za ki yi ta yi min abubuwa guda uku. Na ce su ne me? Ya ce za ki yi ta so na ko da ko a wane hali muka samu kanmu. Na yi murmushi na ce wannan ai rubutacce ne a zuciyata. Ya ce to na gode, yi min alƙawari Rabi. Za ki ba ni haɗin kai a duk lokacin da na nemi haɗin kanki kan wani abun da ya taso min. Na ce zan ba ka. Ya ce to ina so ki zama mai taimako na a kowane lokaci na nemi taimakonki. Na sake cewa zan yi hakan, ya ce to na gode. Yana faɗin haka ya miƙe ya shiga ɗakin shi ya fito. Wata 'yar leda ya ɗauko da ya fito da wani ɗan akwati daga cikinta ya buɗe shi ya fiddo wasu awarwaro masu asalin kyau. Ya kama hannuna ya zare waɗanda nake sanye da su ya maida min sabbin. Ya ce tukuici ne na kin shekara 5 kina haƙuri da mijinki. Na kalle shi na yi murmushi na ce na gode yaya. Abin da duk kake nema na alkhairi a rayuwa Allah ya baka shi. Ya ce to amin.
Da daddare ranar ina tare da Yaya Almu bayan na tsala mishi kwalliyar da ta yi dalilin al'amura masu yawan gaske. Yana kwance can gefe kan faffaɗan gadon nashi cikin matsananciyar gajiya. Lumshe kuma da ido yana mai da numfashin shi a hankali. Zuwa can sai na ji ya ce min, kin yi bacci ne Rabi? Na ce mishi a'a. Ya ce to kar ki yi, bari in zo mu yi magana. Na ce mishi to. Miƙewa ya shiga toilet ya yi wanka ya fito, ni ma ya bani umarnin yin hakan. Na je na yi na zo, ni ma na yi sallah raka'a huɗu saboda abin da na samu yana yin kenan. Ya gama addu'a ya shafa Fatiha, ni ma na shafa tawa. Sai ya juyo ya kalle ni cikin natsuwa babu alamar wasa a tare da shi. Sai ya buɗe baki ya ce min, wannan maganar da na zaunar da ke zan gaya miki a yau. Rabi ta daɗe tana katse min daɗin baccina saboda nauyinta a wurina yana da yawa. To amma babu yanda zan yi in yi ta ɓoye miki ita, musamman da yake abin ƙara matsowa yake yi. Zuba mishi ido na ina kallon shi ina kuma sauraron bayanin nashi. Sai ya ce min, ni da ke akwai fahimtar juna a tsakaninmu. Shi ne kuma muhimmin al'amari dama a tsakanin ma'aurata. Ni na yarda da ke, na amince miki don na san ba za ki taɓa yin wani abin da zai cutar da ni ba. Na kuma sani ke ma kin san in zan hango abin da zai cuce ki to zai gama da ni ne kafin ya iso gare ki. Ban taɓa zaton zan yi abin da nake shirin yin ba a wannan lokacin in ban da wasu al'amura masu tsanani da suka tasa ni a gaba. Na ce mishi menene ya faru Yaya Almu? Menene ya taso mai tsanani da zai sa ka yi abin da baka shirya ba? Ka gaya min kawai, ba sai ka tsaya kana yi min dogon bayani ba. Ya ce natsuwarki nake buƙata, so nake ki bani haɗin kanki. Don hakan ne kawai zai taimake mu ni da ke. Na ce na baka, gaya min menene? Ya sassauta magana ya ce aure nake so in yi, amma ba ni na nemi auren ba, bani yarinyar aka yi. Na zuba mishi ido ina kallon shi. Cikin kaɗuwa ban taɓa tsammanin abin da zai gaya min ba kenan. Na ɗaga ido cikin natsuwa na kalle shi na ce don ni ba zan haihu ba kenan. Ya maza ya ce a'a, a'a ba haka ba ne. Kin san shi aure zuwa yake yi, kuma don ki san ma babu wani abin da zai cutar da ke. Umma ta sa ni, ita ce ma ta ce dole in karɓi auren. Don na ce ba na so na yi maza na ce Umma. Nan da nan ya canza zancen da cewar ba Umma nake nufi ba. Amma ni dama can kin san ina gaya miki cewar sha'awar uwar gidanci nake yi miki. Na rinƙa yi miki hakan ne don in fahimtar da ke cewar ni ɗin ba ni da burin zama da mace guda ɗaya ce. Haka ne? Amma tun lokacin ni ma na gaya maka cewar bai ba ni sha'awa ba, kuma ba zan taɓa yarda in yi shi ba. Har ma na taɓa gaya maka cewar ƙara auren mijina alama ne na shi ɗin ya gaji da ni. Don haka yanzu ma kan abin da zan tsaya kenan, ka gaji da ni. Ai ma ka yi ƙoƙari ban haifar maka kowa ba bayan kana ganin duk waɗanda muka yi aure tare 'ya'ya uku uku suke shirin samu. Gidan Yaya Junaidu kuwa tuni aka yi ukun, na huɗu ake nema.